Mun zama kawo awaki, mu suke kama su ɗauka ba su kuɗi, ai suke kai gida amma tara. In ka dibi mutum sau biyu ko sau uku shi tara zai maka. Kaga akwai matsala jama'a, da Allah ku taimaka mana gwamnati, da Allah ba mu jami'an tsaro.
Sannan gari ya 30, yankin nan muna da gari ya 30, amma yanzu babu inda za ka zuwa, babu inda za ka zuwa ka sai, babu inda za ka zuwa ka sai ko da magi ne wanda za a yi mamiya ba su bari.
Don mun zo gwamnati ta taimaka muna, gwamnatin Dauda mai albarka kuma mai da'a mai mutunci, don Allah, don girman Allah, ta taimaka ma ƙauyukan ga ta hishe mu kunci. Muna da sutura kawar kashi 10, wallahi mun koma yanzu sai wando. To don Allah muna roƙon gwamnatin ga mai adalci, don Allah ta taimaka muna da ma'aikata mu koma da su.
Wa zai je ma ya je Higin Mahi kwanta? Bai farawa ko Tsuna ko Gora ko sauran ƙauyukan nan, wajen ƙauye 40 da wani abu ya watsake. Muna cikin wani hali, muna cikin hukuma da waɗanda har mutuwa a kai garin dole aka baro garin.
Ni ne Muhammadu Yabo Fegin Mahi. Bisa ga abubuwan da suka kawo mu a nan saboda mu nemi taimako daga gwamnati, mun samu matsala a garin Fegin Mahi, da garin Tsuna da Kanawa da Ruwan Bori da Takuka, Hayin Tara da Bitsa, Ingwai, Gangara da sauran garuruwa ga sunan a dukkan ƙasar Ruwan Bore. Ba kowace gunduma tana da jami'an tsaro, amma banda ƙasar Ruwan Bore. Mu an ƙyale mu a haka nan. Ko yaushe 'yan ta'adda sun diran muna kullum, ba dare ba rana, ko yaushe su zo da daddare, su zo da rana, mu sau taki su anshi, mu tai gona su ɗauke mu, sai mun ba da kuɗi, zo su ɗauke iyalanmu da sauran abubuwa ga sunan babu daɗi. A ƙarshe idan aka je jami'an tsaro sun shiga suka taɓa masu wani, sai su zo garin sai su ce sai sun kashe wani, ko kuma su ɗauki jama'a a ce a haɗa musu kuɗi, miliyoyin kuɗi, ba wai ko ƙanƙanin kuɗi ba. Ko su zo su azama kuɗi, sun azama miliyan 5, miliyan 10, miliyan 2, miliyan 3, babu adadi. Ba mu sai ya kawo mun biya. Abubuwan ya riga ya ci tura, muka ga ya zamu. A ɗan majalisar mu ya zo tabban babu inda bai je ba, duk wani jami'in tsaro da ke nan da duk wanda ke hudi a ji a nan. Ɗan majalisa ya tafi wurin shi, ya mushi bayani, ya faɗa mushi ga halin daga ciki, sai an ce mana gobe, sai an ce jibi. Kai a taƙaice dai akwai lokacin da ma yaron ya yi tafiya zuwa Saudiya, ga jami'an tsaron an ba mu, an ce Fegin Mahi, an ɗauko abincin su, an ce Fegin Mahi, aka zo wani abu ya biyo baya, ba a ji da mutanen nan ba. Mun ka dawo, aka dawo aka gaya mai, muka zo muka ci gaba da bayan hanyoyi ta ko'ina, amma Allah subhanahu wataala bai hukunci mai nasara ba. Ciya mun mai gare shi ta kai nawa, mun faɗa mai, mun rantsuwa bisa kan abubuwan da ke faruwa, mun faɗa mai kuma ya sani, amma bai taɓa bai ce komai, sai dai ce za a yi, za a yi. To shine abubuwan da abin ya ci tura. A jami'an tsaro sun je a yankin namu da suka je suka kaso mutane, kuma Allah ya taimake su suka kamo su ga hannu suka zo da su. To an kashi wani ma mutum guda an kasa, balle an kashi mutum da ya kai uku ko huɗu, kuma an zo da su ga hannu. Kaga mu haɗari ne gare mu zana cikin wurin nan. Shi dalilin muka ga cewa bai kamata wace mu zanna wurin nan, kowa ya taso. Kuma jami'an tsaron suka aiki nan sun fito sun bar wurin nan. Muka ce to mu ba mu da iko na za mu zanna wurin nan, kowa ya hito mu zo mu taso mu kiran gwamnati, saboda dai duk irin koke da aka yi da mu ake, mun sani, mun shaida, mun gani, da mu ake, mun sha wahalar duniyar ga mun gani, amma babu wani abin da gwamnati ta muna. A gwamnati kuma muna ganin gwamnati mai adalci, mun zaɓe ta domin saboda adalcinta, kuma mun ga alamun adalci insha Allah. Ko ba a yi muna ba, mun san ana yi wasu wurare, amma mu muna son wannan abubuwa da ake ga wasu wurare ya kamata mu ma a taimake mu, mu ma a yi muna, saboda ƙasar Ruwan Bore gaba ɗaya babu tare jami'an tsaro kwara guda ba ta da shi. Da haka muna roƙon gwamnati don Allah ta taimaka mana, a gwamnati mai adalci da sauran makaraban shi masu adalci su taimaka muna domin su kai mana ɗauki, domin muna cikin wani hali. A mun zo gidan gwamnati an ce mu tafi, to ba za mu tafi a nan ba wallahi, in dai har ba a ba mu jami'an tsaro a nan ba, to muna nan sai dai mu aika motocin mu mu tafi a ƙara ɗauko su mu tsaya nan wurin. Amma bakin rai muke kuma bakin gaskiya muke cewa lalle tabba sai an je jami'an tsaro hikima. To in ba waje jami'an tsaro ba, to wa zai je ma ya je Higin Mahi kwanta? Bai farawa ko Tsuna ko Gora ko sauran ƙauyukan nan, wajen ƙauye 40 da wani abu ya watsake. Muna cikin wani hali, muna cikin hukuma da waɗanda har mutuwa a kai garin dole aka baro garin. Da haka muna roƙon Allah subhanahu, muna roƙon gwamnati mai albarka ta taimaka muna da jami'an tsaro domin mu samu ɗauki.